Durin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, ina wa kowa barka da Juma'a. Yau rana ce ta Juma'a. Wato akwai bidiyon da na jima nake so zan kawo shi. Allah bai bani iko ba, amma yau ɗin nan insha Allah yau ya zo bidiyon nan. Wani abokina ne, dan takaita muku labari, na yadda da ƙarfin kwakwalwarsa, yana da kaifin basira. Shine nake so in zo in mai wata tambaya a cikin bidiyon nan domin ya amsa. Biyo ni mu je. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga, na jima ina so za mu bidiyo da kai, Allah bai bani iko ba sai yau.
To, ina jin ka. Alhamdulillah.
Masha Allah. Ina so kawai ka gaya mun abin da ka san ba a taɓa yin shi ba a duniyan nan kuma ba za a yi shi ba.
Durin wannan.
Da a bidiyo kake.
To ai dole in yi dariya. Ni da ba aljani ba. Kai.
Ai dama na baka kai bayani.
A canza wani.
To babu matsala. A yanzu a matsayin da kake, a baka bazawara da naira miliyan 20 a haɗe, a ce ka auri bazawarar mai 'ya'ya biyar, a kuma ajiye maka naira 10,000, a ce ka ɗauki ɗaya, wanne za ka ɗauka?
To ai kaga wannan ba wani aiki, 10,000 ta fi kwanciya hankali ai.
Miliyan 20 fa.
To baka ji jidalin da za a haɗa ka da shi ba, haka haɗa ka da tsinannu fa.
God have mercy upon us.
Ha ba da Allah.
Alƙur'an, ai 10,000 ne ta ce dala.
Ka tsaya a 10,000?
A 10,000 ta fi miliyan 20 a dai wannan lissafin naka.
To kamar yadda na gaya muku, dama na gaya muku mutum ne mai kaifin basira, kun ji me ya zaɓa. Mu ji bayanin ku a comment section kuma. To assalamu alaikum yan uwa. Wato jiya na zagaya a jihar Kano. Na shiga Ɗorayi ta ɓangaren hannun dama, na shigo ta ɓangaren hannun hagu. Wato na shiga ta Goron Dutse, na fito ta Sharaɗa. Ina so zan yi magana ne akan mutanen da suke cewa Abba baya aiki ko Abba gyara yake. Da na bi hanya na tafi ta Goron Dutse, tafiya ta tafiya na zo Tal'udu, sai na ga hanya ta canja fasali gaba ɗaya. Tsakanin rabona da Ɗorayi an kai wajen shekara 7 yanzu. Na ga hanya ta canja min gaba ɗaya. Sannan da na tashi zan fito, bayan na je ƙofar famfo na miƙi hanya na shiga Ɗorayi. Da na tashi fitowa na shiga cikin Abacha Youth Center, sai na biyo Sharaɗa kai tsaye. Wato abin da zai baka mamaki shine yadda na zo a ƙofar Ɗan Agundi, na ga yadda hanya ta canja, ga wata sabuwar gada malam mai girma gwamna ya shimfiɗa. To ita wannan gadar ita ma a gyara take ko kuma a aiki take? Tambayar da nake so in yi kenan. Ina so in ji amsa a comment section, saboda 'yan falle ɗaya su suke maganar cewar ai ba wani aiki da mai girma gwamna yake yi sabo, ai kowane aiki da yake jihar Kano gyara ne, dama akwai shi. To a gaya mana wannan gadar ta Sharaɗa ta wannan ƙofar Ɗan Agundi sabuwa ce ko kuma gyara ne? Ni ina sauraron kowa, zan bi kowa in bashi amsa.